Zuwa yanzu dai ana kallon rage bisa farashin man fetur a kusan kowane mako alkan Dangoten da raguwa da ke cikin sana'ar mai a ƙasar. To sai dai kuma wata buƙata a ɓangaren Dangoten ce ke neman ya matsayi hazo a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Dangoten dai ya nemi gwamnatin tarayyar Najeriya haramta a shigo tataccen mai cikin ƙasar a ƙarƙashin wani sabon tsarin biyan buƙata ta gida kafin kai kuɗi zuwa waje. To sai dai kuma daga dukkanin alamu masu takara da Dangoten sun ce kifi na ganin ka mai jar koma. Ƙungiyar manyan dilalai mai ta ƙasa Patron ta ce matatan man Dangote yana da babban burin babakere a cikin harkar da ke zama mai girma. Kuma a cikin tsakiyar muhawarar bisa makon masana'antar da na zama neman sauƙi cikin gidan talakawa. Sauƙin kuma da cewar Abubakar Mai Gandi da ke zaman shugaba na ƙungiyar dillalan mai ta ƙasar zai tabbata ne tare da samar da haramcin Dangoten ke da buƙata.
Kaga idan wannan matata ta ci gaba da aiki kamar yadda ta fara yanzu, to ko shakka babu kaga ya ba da dama na su ma wasu su zo su gina wannan matata ɗin. Kuma idan muka duba turan da ya fara amfani da wannan matata, mai ɗin yana rage farashi. To tunda kaga har ana samun farashi ɗin yana ragewa, to kaga ya nuna kenan shi kai ne yana da cikakken kishin ƙasar shi domin a samu wadataccen mai. Kuma turan da ya fara ba inda aka samu matsalar mai, domin ko da yaushe yana ba da mai ɗin kamar yadda ya kamata.
Kuma wani amfani ke shirin isa zuwa talakawan tarayyar Najeriya? Suna da kila ma tarihin Dangoten da yana aikin tsoro cikin zuciya ta da dama. A baya dai alga misali an zargi kamfanin Dangoten da babakere cikin batu na siminti. Abin kuma da ya ƙara hawa bisa farashin hajji a ƙarƙashin Dangoten. Muhammad Laude tsohon babban jami'i ne a kamfanin mai na ƙasar NNPC.
Kowa ya san tarihin shi, mutum ne wanda ke son yi babakere da duwa harka da yake. Wannan ba sai an gaya ma kowa ba. Ka zai da yi da BUA da sauran masu yin siminti a Najeriya. Bambancin da BUA yana da ƙarfi a sama da radio da shi kaɗai zai sa farashin siminti da yake so a ƙasar nan bai samu galaba ba. Kuma gwamnati ta duba, ai wannan harkar economics ne. Me yasa ba bari MTN ta yi babakere? Me yasa aka bari Econet ta shigo, Airtel ta shigo, Glo ta shigo da sauransu? Don dai su yi takara a samu sauƙi. Don me shi za a bashi harkar mai gaba ɗaya duka sannan ba 'yan Najeriya ba ko gwamnati sai ta yi kuka in aka ce hana shigowa da mai aka bar shi kaɗai yana yi.
Ƙoƙarin babakere ko kuma ceto ga tattalin arziki, akwai kuma tsoron rushewa ta matatar Dangoten da ke zama cikin gaba a nahiyar Afirka. Tun dai Dangoten ya fara ƙarfin ba daɗi sakamakon shigo da mai zuwa ƙasar. Ibrahim Shehu dai ƙwararre ne ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya. Kuma ya ce shigo da man zuwa tarayyar Najeriya ba shi da illa ga matatar ta Dangote.
Babu abin da ya samu matatar Dangote, kamar yadda kowace matata take a duniya, ba a gina matatar Dangote ba saboda kasuwancin Najeriya. Kar ka manta, kai ka taɓa ganin takin Dangote a Najeriya? Ai yana yin taki a Najeriya, yana yin taki a nan inda yake da matatar. Fita yake da shi waje. Saboda haka kasuwanci ne, simintin nan nashi ina ne ba a kaiwa, sigan nan nashi da gishirin nan nasa ina ne baya kaiwa? Saboda haka ba wani abin da ya samu matatar Dangote dan waye ba a yi da ba a amfani da wannan dokar da yake kirari a kanta ba. Za ta ci gaba da aiki kuma zai ci gaba da samun riba.
Najeriya dai yana tsakanin rage son dala cikin sunan man fetur da kuma fada cikin hannun 'yan sari da ke tunanin riba. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.